أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله الأمين، سيد الأولين والآخرين وإمام المتقين وقائد الغر المحجلين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A daidai wannan lokaci, insha Allahu, za mu gabatar da takaitaccen muhabara domin bayyana wato wasu taratsi da shubuhohi da kuma abubuwa na jahilci da Idris Dutsen Tanshi ya yi da sunan bama kansa kariya da guje-guje a kan abin da yake tsakaninsa da al'umman manzan Allah sallallahu alaihi wasallama dangane da ɓatancin da ya yi. To, abin da ya sa muke ta maimaita wannan abu kuma ba za mu gajiya ba, na farko mun ɗauke shi ibada ne. Muna roƙon Allah, Allah ya sa har ƙarshen numfashinmu a duniya za mu yi shi ne muna ba da kariya ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Na biyu kuma, abin da za mu iya shi za mu yi. Iya abin da za mu iya shi ne mu yi wa'azi, mu faɗakar, mu nusantar, sannan kuma mu kai ga hukuma mu mata ishara dangane da abin da addinin Musulunci ya tanadar dangane da wanda zai zagi manzon Allah ya tada hankalin al'umma. Wannan shine iya aikinmu. Ba mu da aikin ɗaukan doka a hannunmu, ba mu da aikin zantar da hukunci a hannunmu, amma muna haɗa hukuma da Allah da manzon Allah, muna haɗa hukuma da girman Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da ta tsaya akan abin da ya tabbata mata na abin da wannan mutum ya yi ɓatanci ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, a gaggauta zantar da hukunci a kansa ta siffan da ya dace. Sannan kuma wasu sukan canja abin, sai suna ganin kaman wata rigima ne tsakanin Idris Dutsen Tanshi da 'yan ɗariƙa, ko ƙungiyan Izala da 'yan ɗariƙa, ko ƙungiyan Salafiya da 'yan ɗariƙa. Ba haka ba ne. Abin da yake tsakaninmu na saɓani, muna yin martani ma juna, su faɗa mu ma mu faɗa, su kawo mu warware, mu ma mu kawo su warware a irin nasu hangen. Ba a taɓa samun irin wannan kilashin da irin wannan dambarwan ba, sai da wannan mutum ya zo ya yi wannan suɓud baka, ya yi kuce, ya yi yarfe, ya lakace martaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kuma aka samu manya-manya daga cikin Izala da kuma Salafiyan da ma wanda suke tare da shi a Ahlus Sunnan da suke ikirari, suka ce wannan magana da ya yi su'ul adabi ne ga manzon Allah. Kafin kai tsaye wato mu je zuwa ga wato takaitattun bayanin da za mu yi, akwai wani abin da 'yan uwa ya kamata su gane. Wannan bayani da wannan abin da muka tsaya a kai, muna da shaida ƙwarara wanda duk yanda za a je a duniya sun isa su zama shaida akan Idris Abdulaziz ɓatanci ya yi wa manzon Allah da su'ul adabi. Kuma a cikin wannan shaidan za mu kawo waɗanda ba 'yan Tijjaniya ba, ba 'yan Ƙadiriya ba, ba ma sufaye ba, wanda alhamdulillahi yanzu haka sun ba mu cikakken haɗin kai a duk lokacin da wani abu ya taso wanda za a kafa shaida ko hujja, da su ba mu haɗin kai domin daƙile wannan fitina ta mayar da kiman manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kamar ƙura a bashekewa. Sannan kuma wannan mas'ala kowa ya sani, ba iya 'yan ɗariƙa suka yi martani ma Idris ba, 'yan Izala sun yi, Bakin Kura sun yi, Gwallaga sun yi, da sauran reshe da ɓangarorin Izala. Kuma daɗi da ƙari, lokacin da hukumar jihar Bauchi ta ji wannan magana da ya yi, wallahi ba mu muka fara kai ma hukuma ƙara ba. Mu abin da muka yi shine mun yi martani a kai, kuma mun ce an taɓa martaban manzon Allah. Hukuma ita ce ta shirya malamai, ta gayyaci malamai ɓangaren Izala dukansu gaba ɗaya, malamai wajen guda 30, aka zauna da su daga kowane ɓangare, aka danna musu wannan alfasha da ɓatanci da Idris ya yi, kowa sai da ya yi istirja'i, wanda alhamdulillahi sainin na waɗannan malaman da sa hannun waɗannan malaman yana nan a Shari'a Commission, wanda idan bayani ya biyo dole za a buƙatu zuwa ga fito da waɗannan abubuwa. Haƙa'iq ne tabbatattu wanda babu wani kuce ko zir a cikinsa. Saboda haka maganganun da Idris yau yayi na cin mutuncinmu, wallahi mutuncinmu yana da araha. Idan dai har za ka bar taɓa manzan Allah ka dawo kanmu, ba komai. In dai har za ka bar taɓa manzan Allah ka dawo kan magabatanmu, babu komai. Dan kalman ɗan iska, tsinanne, la'ananne, matsiyaci, ai wannan kalman babu a littafin da zaka je ka samu. Wannan kalma ce wanda ake samunta a gurin 'yan tasha, 'yan taratsi, 'yan jagaliya, wanda kuma mu lokacin da kake yi dariya muke ji.
Muna ce Allah mai iko, wanda ya mayar da darajar manzan Allah abin tattakewa, shine ya zo kuma yana take martabanmu da na iyayenmu. Sai mu ce ai abin da sauƙi ai, idan dai har za a wato juyo kuma a dawo mu ne abin yin faɗa.
Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Kuma maganan da kake cewa kai baka ma sauraron mu, amma kana zuwa ka duba kwamin, wannan girman kai da ƙarya da kake yi da nuna kai wani ne, wallahi kai ba kowa ba ne, ƙasƙancaccen mutum ne kai, wanda ka fi kowa. Ni tun da nake a duniya ban taɓa ganin ƙasƙancacce irin ka ba, wanda Allah ya saka maka aya a goshinka tun kafin ka mutu ka haɗu da shi, ya saka aya a fiskanka tun kafin ka mutu ka haɗu da shi, ya saka aya a harcenka tun kafin ka mutu ka haɗu da shi.
Na jin kunya.
Na jin kunya da kunyata da tozarta tun daga duniya. Allah ya riga ya baka wannan kuma ka karɓa a tafukan hannunka. Kuma shaƙawa dama idan ta cika gabawa sai ya zamanto rashin gaskiya da rashin tsoron Allah, he ya mayar da ita kaman bautan Allah ne. Ma'ana san zuciya in ta yi katutu wa mutum, me yasa Allah ya ce afamanitta kaza ilahahu hawahu?
Afara'aita man ittaka
Eh, a fara'aita manitta kaza ilahahu hawahu wa adallahu Allahu ala ilmin.
adallahu Allahu ala ilmi.
Wanda ya riki san zuciyansa shine Allahnsa, abin bautansa. To Idris san zuciyansa shine abin bautansa. Domin mene? Masana suna cewa duk wani dodo na abin bauta an rusa shi, an kawar da shi da zuwan manzan Allah, amma kuma dodo na son zuciya har yanzu ana bautansa. Saboda haka za mu muku takaitattun bayani akan abubuwan da Idris ya yi. Kuma Idris, insha Allahu muna fata, muna roƙo Allah Ubangiji ya tabbatar da abin da za a yi a kansa na yanke hukunci dangane da zagin manzan Allah da ya yi, domin ya zamo izina ga waɗanda suke shirin yi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Zan takaita a nan domin na mayar da abin magana zuwa ga Sheikh Abdul Fatih Sani. Akramakallah, faltatafaddal mashkuran anta.
Suleiman akram kallah.
Na'am. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وبعد, الحمد لله. Kamar yadda Sheikh Junaid ya jawabi, musamman ɗan tsokaci akan wannan taratsi da yake gudana, wanda yau muka sashi da shi ɗaya daga cikin wanda suke ɓatanci wa shugaban halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wato Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi. Jawabi ne wanda yake ɗan sako muke so mu isar takaitacce kafin jawabin Sha'ul Fati, wanda wannan matsala ce wacce take ya bayyana wa al'umma. Domin da nan ce bayan jawabin da Sheikh Junaid ba he na ƙara wani abu a kai ba, kasancewar ba buƙatar faɗin wani abu a kai. Dalili ko shine dukkanin abin da yake a bayyane ba a buƙatar a sake yin wani bayani a kansa. Ƙarairayin da ya yi a bayyane yake, sharrin da ya yi a bayyane yake, fajircin da ya yi a bayyane yake, sannan kuma aman muryarsa yana tabbatar wa al'umma menene abin da yake kai. Domin inda da gaskiya ya zo, hujjoji zai zo ya kawo, ba zage-zage ba. To amma ta sai bige da ƙarairayi da sharri da ƙazafi da abin da muke so mu kira ga al'umma a nan kafin mu je ga wani abu shine ya nuna na farko cewa kalaman da ya faɗa mun juya masa gana, ba mu taɓa juya masa kalma ba. Abu ɗaya ne ya ce baya son kaza na shugaban halitta, amma sai da kawo sunan Shehu Tijjani a matsayin yana zagin shi, ya kawo sunan Shehu Ibrahim yana zagi, ya kawo sunan Sirakar Jilani, ya kawo sunan Shehu Usman bin Fodio. Da ya kawo sunansu sai ya ce har annabi, sai kama sunan manzan Allah. A'udhu kabar kalimatun takhruju min afwahihim.
Kalimatan.
Kalimatan.
Eh, kabar kalimatan takhruju min afwahihim. Babba, domin wannan kalmar ta girma ka jero manzan Allah sallallahu alaihi wasallama cikin wa'inda kake ganin sun fi kowa kasawa. To amma abin mamaki shi dama a duk lokacin da ka yi ƙarya ɗaya, idan ka ce sai ka kare wannan ƙaryan, to za ka iya nemo ƙarya 90 ba su kare wannan ƙarya ɗayan ba. Wai sai yanzu kuma ya koma wai ai ba shi ya fara yin irin wannan usulubin ba in kaskanci ne. Ai a Alƙur'ani Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa a cikin jawabin da yake yi, yana cewa ittakhazu ahbarahum wa ruhbanahum arbaban min dunillahi wal masih ibn maryam wa ma umiru illa liya'budu ilahan wahidan.
Da ya zo sai ya karanta wannan ayan, duk da naji ya karanta ayan, wanda daga cikin yan uwa ya kira a waya yana mai gyara, kasancewan ya ce illa liya abudullah ilahan wahidan, ya ce masa to ka dan cire Allah ɗin nan ka karanci ilahan wahidan. Sai ya ce a baka ji ba ne, baka ji ba ne. Abun mamaki, sai na ce to ko shi da ke karanta alkur'anin ya kurumce ne domin Allah ya ɗauke masa jin haruffan alkur'anin, ko kuma jahilcinsa, gashi karanta bakin yake yi, kana ji haɗa baki yake yi, amma kuma qur'anin nan tana ta kubuce masa. Sannan kuma an gyara masa sai girman kai yayi taratsi a karanta qur'anin ma, yana shi ba zai gyara ba. Dama girman kai daga cikin yana cikin abin wai ita ce take nuna cewa ya halatta ka zurgo manzan Allah cikin wa'inda ka fi tsana. Kowa ya sani a duniya Idris ka fi tsana, babu irin Shehu Ibrahim, babu irin Shehu Tijjani, babu irin Shehu Alƙajiyani, babu irin Shehu Usman Dan Fodiyo, Babu irin shi wanda ya kara ya ce kowa ne shine shugaban halitta.
Irin annabi.
Me dalilin mu shine idan har ka kira Shehu Tijjani da Shehu Ibrahim kana yaban su ne, ka kawo sunan manzan Allah, to wannan yaban manzan Allah kai. Amma a lokacin da kake zagin Shehu Tijjani, kake zagin Shehu Ibrahim, kake zagin Dan Fodiyo, kake zagin waye, sai ka sako annabi, to shi ma fa ka shigo da shi saboda adafi ne. Hukuncin wannan adafin shine dole da ka ɗauki hukuncin ma'tuf duka haka yake a kansu. Al'adaf wal ma'tuf alaihi hukuncin su ɗaya ne zaka cigar, sai da ba isti'nafin zance kai ba. Amma abin mamaki wannan ayar, yan uwa mu duba ayar da yawa, rashin fahimtar alkur'ani da kuma rashin bin uslubi na magabata yana sa su rikita abu, kuma suna zaton sun kawo ilimi. A lokacin da ya kawo sai ya sa aka sauke wannan din, ya ce ku sauke shi, ba zai iya bada amsa ba. Shi yana ganin yayi tambaya na ilimi, jahili ya ji daɗin sa. Irin wannan abin mun so a ce ranar da za mu tutse ka ne za ka zo ka karanta mana wannan abin, ka karanta wannan ayan ka ce wai shi ne hukuncin abin da ka yi. Yanzu wannan ayan dan Allah a ciki kun ji sunan manzon Allah, ittakhazu ahbarahum wa ruhbanahum arbaban min dunillah wal masih ibn maryam. Na farko babu sunan annabi, balle a ce abin da kai nan na jagaliyanci da raini shine ayan yake koyarwa. Na biyu, ahbar da ruhban da Isa ibn Maryam, Allah zagin su yake yi? A Allah yana tsarkake su ne, yana mai da ubudiyya kansu, yana mai da rububiyya zuwa ga zatinsa. Sannan a cikin wannan ayan gabaki ɗaya, mufassirun mun bi tafsiri sama da tafsiri 30 kafin mu ɗauki wannan maganar, babu tafsiri ɗaya da ya tabbatar da wannan maganar ya ce wai abin da ake nufi shine ba na son taimakon manzan Allah. Babu kuma tafsiri ɗaya da ya zo ya ce wa'innan tsinannu ne, wa'innan kaza ne, yan wuta ne, tukun ya ce an kawo annabi Isa. Ashe wannan kawai tamosanci ne da jahilci, da jahilci da shi zaka kare batanci ga shugaban halitta, da jahilci da rashin iya jan aya. Wannan wai shine hujjansa na cewa ya kamata ya zagi duk wanda zai zaga kuma sai ya hada da sunan manzan Allah. Wa billahi azim, ina muku rantsuwa da Allah, wannan kalmar halatta wa musulmi wai ka zagi mutane sai ka haɗu da annabi ka ce ko shi ya shiga cikin zagin, wallahi ridda ne.
Riddan.
Kuma muna kiran mutane kada su kuskura wannan ya sa mutum ya hau kan wannan al'amarin. Sannan abu na biyu sai yake cewa ai ku kullum da an fara magana, kasancewar abin da muka faɗa zaman da je muka yi mun faɗa ya canza mana uslubi, ya canza mana fahimta game da kallon wahabiyya, musamman wasu daga kishin manzan Allah. Kuma hasali jawaban da suka mana mun gamsu kamar yadda suka gamsu da abin da muka gaya musu. Abu ɗaya shine mun tabbatar musu cewa mu ba muna yaƙin izala ba ne akan wannan matsala, muna yakan wanda ya ɓatancewa shugaban halitta ne. Su ma suka ce lallai, suka ce wannan suna kanta, amma wannan abin da ya yi na sul adabi ga janabin manzala ba sa tare da shi. Wannan maganar da suka tabbatar shaida. To shi tun yanzu yana so a fito da su, a ci mutuncin su, a yi abubuwa makamantan wannan. Wannan ko ba shine burinmu ba. Burinmu shine tabbatar da hukunci, a datsa bakin wanda yake su batanci ga shugaban halitta. Abin da nake so in faɗa a nan shine wayannan ba mun je gaba ba, ai ga nan bidiyoyi yana yawo. Dr. Sani Rijiyar Lemo wanda ya baka kariya a garin nan da kansa sai da ya zo ya bayani, sai ya ce amma kalmar nan yanda Idris ka faɗa, ya ce uslubi ne na zambo, ya ce akwai yadda za a faɗe ta zama na madahu. Sai ya kawo baiti, ya ce har ya kwatanta misali, ya ce kamar ka ce kashin zuma ne Da kuma ka ce a zaƙin zuma. He kawo ya ce to Idris kaman haka ya gwaba wa ma'aiki wannan maganar, wanda wannan yana cikin raddin da muka dinga wa Sani Rijiyar Lemu. Sannan ba iya shi ba, in muka ce za mu ƙirga wane wane wane, ka san su, hatta wanda suka zo masallacinka daga cikin abokanka, irin su Malam Musa Yusuf abokanka, irin su wannan waye ne dan kanan nan abokinsa?
Ne gema makogaro.
A wannan kasan ta wani waje sukan dawo wani gaddi haka dan dambe za ka gan shi.
Wani dai wawa kaman aihuwan Fara haka.
Shi ya yi magana kan wannan. To idan muka dinga kawo irin wa'annan suna nan kace kace, wanda su da kansu sun gane usulubin abin da kai. Yanzu abin da zai baku mamaki, shi mai gemu a makogoron ya tabbatar da cewa abin da su wa'innan yaran, amma kuma ya dawo yana wai kare Idris. Kaga wannan maka cewa ba annabi ba ne a gaban su. To a taƙaice kar na ja. Yanzu sun zamo yadan wahidatan, gabaki ɗayansu sun haɗu a gu ɗaya akan cewa lallai lallai wannan abin da Idris ya yi su al'adabi ne. Kuma daga cikinsu an samu nasara har da wa'inda suke wahabiyawa gari daban-daban, kuma sun tabbatar da wannan abin da ya yi. Da ku ga shi yasa yanzu nan yana ta kai fika can da nan da can da can, ko ina yana kaiwa. To wannan kai fikar da yake yi lallai ya nuna cewa bai tare da musulunci. Sai ya ce ayan wai ya zakkarun, wanda ayan ya zama ya rikita ayan da na son dan gyara mai ayan, amma to Allah ya
Ai ba zai karɓa ba, ɗazu wani ma ya mai ya ƙi karɓa.
To wannan ayoyin da ka ɗauko Idris, ba akan musulmai suke ba, su ma suna akan kafirai ne. Allah kullum yana gaya mana cewa yadullahi mal jama'a, hadisi ne sahihi wanda an rawaita daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa lallai uba yana nuna mana cewa ku bi abin da yake tare da jama'a, ko yaushe ka ku rabu da jama'a. Saka yawan musulmi a nan ne gaskiya yake. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Na'am.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Alhamdulillah. Allah ya saka wa Shehu Junaid da alkhairi, ya saka Saidi Muhammad Nasir da alkhairi da waɗannan jawabai da suka gabatar. Wanda in yi wani wato jona bayani bisa jelan jawabin Muhammad Nasir, Shehu Muhammad Nasir afwan, wato da yake ɗauko ayoyin walakin na aksarin nasi la ya'lamun, irin waɗannan ayoyi wai in ka bi mafi yawan mutane wai aksariya ba a itibari da ita. To mutumin namu ku yi haƙuri, jahili ne. Haka yake, yanda yake gaggatsa alƙur'ani haka kuma yake gaggatsa fahimtarsa. Ai aksariyar da Allah yake magana a nan, Allah yana magana akan aksariyan waɗanda ba muminai ba. Amma in an shigo cikin musulmai to Allah yana itibarin aksariya a da'iran musulunci. Don haka ne ga Allah yana faɗan cewa yadullahi ma'al jama'a. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai ce ku auri mata masu yawan aihuwa saboda fa inni dan sai ka kwabo da girman annabi kana nuna manzan Allah sallallahu alaihi wasallam bai isa ba, ka fito kai wa manzan Allah wannan zagi na rashin mutunci, zagi na tsaman nama kai wa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda wannan zagi da kai Dutsen Tanshi kai, Abdul Jabbar zagin sa bai kai naka muni ba, Abdul Inyas zagin sa bai kai naka muni, Abbas Jega zagin sa bai kai naka muni ba, da sauransu. Waɗannan duka kai ne shugabansu a wajen zagin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. To kai da kake ta ƙoƙarin sun yi kaza, kai yanzu kai wani musulunci, musuluncin da kake ganin kace baka bukatan taimakon annabin musuluncin, ai kai ka bar musulunci dan dan tintini, ka bar musulunci. In ma baka sani baka sani, ka bar musulunci. Kai da ka wurgar da annabi kace baka bukatan sa, to kuma yaushe zaka zo kai buƙaci kuma abin da annabi ya kawo? Wanda ya kawo maka saƙo ne fa kace baka buƙatan wanda ya kawo saƙon, to yaushe kuma zaka buƙaci saƙon wanda ya kawo saƙon? In dai baka buƙatan manzan Allah to baka buƙatan saƙon manzan Allah. Wanda haka yake a fili, Dr. Jaki, ya kamata ka gane irin wannan taratsi da ka fito kai ta yi yau ba zai kuɓutar da kai ba. To amma a taƙaice abin da ni nake so zan haska magana ɗaya zuwa biyu wanda ko uku wanda zan yi magana a kai. Magana ta farko, kadiyar da nake so jama'a su sani a cikin wannan taratsin da ya yi yau da wannan hayaniyar da ya yi, wanda abin tausayi, malam jahili a barka da Allah, jahili a barka da Allah, abin tausayi. Ganin cewan wai an kai karan shi Akan ya zagi Shehu Ibrahim, ya zagi Shehu Tijjani. Wallahi ƙarya yake yi. Ba wanda ya taɓa kai ƙaransa akan ya zagi Shehu Tijjani ko ya zagi Shehu Ibrahim. Ba akan abin da ake ƙaransa ba kenan. Inda dan wannan ne, shekara nawa kana zagin Shehu Tijjani?
So yake juya maudu'i.
So shekara nawa kana zagin Shehu Ibrahim? So yake juya maudu'in, akramakallah.
Shine dalili, shine dalili.
So yake juya maudu'i. Yana so ya juya maudu'i. Juya maudu'in ka kuma ba zai yiwu ba. Ƙarya ne. Ka daɗe kana zagin Shehu Ibrahim, ka daɗe kana zagin Shehu Tijjani, amma ba wanda ya taɓa kai ƙaranka. Ba wanda ya taɓa kai ƙaranka. Kuma a yanzu ma ba a kai ƙaranka dan ka taɓa Shehu Tijjani ba, ba kai ƙaranka dan ka taɓa Shehu Ibrahim ba, an kai ƙaranka dan ka zagi Annabi Muhammadu ne. Ka ji da kyau, ka ji da kyau. Me ya ratso da Shehu Tijjani, ya ratso da Shehu Ibrahim, ya ratso da Sidi Abdulkadir, ya ratso da Shehu Usmanu? Abin da ya ratso su, usulubin maganan ka, ta yanda ka kawo Shehu Tijjani dan ka zage shi, ka kawo Shehu Ibrahim dan ka zage shi, ka kawo Shehu Usmanu dan ka zage shi, ka kawo Sidi Abdulkadir dan ka zage su, sai ka haɗa su da Annabi kai musu kuɗin goro. Wannan sako manzan Allah a cikin mutane, kawo stating, ana stating din abin da ka faɗa, ana narrating, shi ya shigo da sunan Shehu Tijjani da sunan Shehu Ibrahim. Akan me ake karanka duniya ta ji, kai ma ka ji? Akan zagin Annabi Muhammadu sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Kuma zagin kayi ko baka yi?
An gama magana wancan.
Wato kai inda kana da tsoron Allah, yanda kake magana kake cewa wai kai baka ƙarya, da kana da tsoron Allah, wannan mutumin wallahi tallahi a taratsin da yayi yau da shirbicin da yayi, wallahi ya ja ƙarya kawai yake yi, ƙarya kawai yake yi, zallan ƙarerai yake yi.
To, muna Ibrahim Bako ne yanzu haka muna karatu. To, ko da ka bari in mun taso sai in gangaro. Tunda kana nan. Kuna a ina aka wanke ta? A garejin kunna.
Maganan cewan ran da fa muka je muka yi karatun nan ne, wai an je mun je police station can a abin nan, mun je mun wuni a gurin, mun wuni kuma har muka dawo da yamma muka yi karatu, a mun wuni ne a gurin muka dawo. Mu mun ce kadiyar ka muka je yi. Sannan kuma in ma kadiyar ka ce, tsakani da Allah haka kawai mutum zai tashi ya kai yin haka? Ai babban maƙaryaci shine wanda ya ce zai je, ya fito kan mimbari ya yi ta wa mutane kuri, yana cika baki, zan je ƙarfe kaza, na sa hannu zan je, sai kuma tsoro ya kama shi ya kasa zuwa.
Ai ba dai yadda ya haɗu da ino ma ba da.
To kuma dalili, ku kwantar da hankalinku jama'a, kun san me yasa wannan dabban wawa ba zai je ba? Abin da yasa ba zai je ba, wallahi tallahi an hasko masa ne. Wa salaka shaytanu fajjan ghaira fajjihi. Sayyidina Umaru ba su kiliya da shaidan. To haka shi yanda muke da shi bai mu ne Sayyidina Umaru bai isa ya kiliya da mu ba, saboda ya san ya gan mu kawai mu zauna da shi, ya san sunan abin an yi terminating din haukansa a lokacin ya kare, an yi terminating din wannan dabbancin nasa. Don haka wallahi wannan ina gaya muku, da ku sa mai ga mutuwa ta zo ta wafi Junaidu ga Abul Fati a ce su zo su sa shi a gaba, na rantse muku da Allah zai zaɓi ya mutu yana bacci, saboda ya san ba zai iya gaba. Ka zo kana ta taratsi abu gaba kuma mun ji zagi dai kan mun zagu zagi, mun sha zagi, mun sha zagi, tsinannu yan iska la'anannu, tsinannu yan iska la'anannu maƙaryata.
Dama abin da ya iya.
Zagi zagi mun sha. To an ce wai ko kullu ina in yanzahu bima fihi, kowane ƙwarya yana menene yake cewa yayyafi da abin da yake cikinsa ne, abin da ya kunsa a cikinsa kenan.
Bima fihi, gaskiya ne. Yayyafi da abin da ke cikinsa.
Kuma alhamdulillah mu izza ce kamar zamana cewa yau mai zagin Annabi Muhammadu ya huta ya bar Annabi ya zage mu, wallahi alladhi la ilaha illa mun maka certificate, mun baka ijazatan ka zo kai tai in dai zaka bar zagin manzon Allah, mun halatta maka mutuncin mu, mun halatta maka mutuncin shehunan mu, mun halatta maka mutuncin iyayen mu, mun halatta maka mutuncin malaman mu, kai mun halatta da sunan diyawun yan ɗariƙan Tijjaniya na duk duniya.
Ya huta ya ci gaba da Mutlaq.
Kaji mun ci baki, mun ari bakin su, mun ci albasa.
Sosai.
Da su da yawun dukkan ɗan ɗariƙan Shehu Tijjani masoyin manzon Allah, in dai zaka bar zagin annabi ka fito kai ta zagin yan ɗariƙa, mun halatta. Burin mu ɗaya, abu ɗaya muke roƙon arziki, manzo Allah a cire shi, a ajiye annabi a gefe, sallallahu alaihi wasallam. A ajiye manzo Allah. In dai ka ajiye annabi tun daga kan Shehu Tijjani zuwa ƙasa, kar ka zagi annabi, kai ta zagi. Ballantana waɗansu wanda ba komai ba ma, wai ka ce ka zagi Shehu Muhammad Nasir ko ka zagi Shehu Junaidu ko ka zagi Abul Fati, sai ka yi me? Zagin ka zai tsuro? Zagin ka ba zai tsuro a jikinmu ba, ka yi ta yi. Wannan kuma yana gwada shine tarbiyyar su aka rama kallahu.
Shine.
Wani babban abin da nake farin ciki da shi aka rama kallahu, wani abu da yake faranta min rai, idan mun zo muna karatu haka ko a Facebook ko a wani abu, za ka dinga lahi sai dai salati wa annabi.
Akwai ran da ka taɓa rubuta annabi.
Kofi. Yawwa.
Su kafiran da sukan je su yi ta hiransu ne, su kuma yanzu munafikan yanzu su zagi ne.
Zagi ne su kuma zagi ne.
Wallahi, zagi ne.
To wannan mu ku ji, wannan ado ne. Mu dama burinmu abu ɗaya ne.
Amma gado Akwai kamusu shata'imi Albani.
Ku yi haƙuri, ku yi haƙuri. Kwarai da gaske.
Kaga
Ka musu shata'imi Albani, so mu mun yafe musu in dai ba za su taɓa manzo Allah ba. Wallahi in ba za ka taɓa annabi ba ma, za mu kira ka, ka zo gidanmu ka zage mu, ka zo mu ma alheri, mu baka abinci, mu ce maka je ka ka ci, mu ɗauki abin da Allah ya zarta mu da shi mu baka.
Akwai wani baiti wai da uhum yasubbuni falillahi darruhum.
Mu ce Walillahi darruhum.
Yasubbuna man aula bihi sabbu nafsihi.
Allahu akbar, sabbu nafsi.
Su yi ta zagin mu wannan, mu kan dama an kai Ya kuɓuta kawai.
Mu dai manzo Allah ya kuɓuta. Annabi ya kuɓuta kawai. In annabi ya kuɓuta, ku yi ta zagi, kun daɗe ba ku yi ba.
Yayi ta Yayi ta yi.
Sai dai abu guda ɗaya, ku ji da kyau, ku ji da kyau. Dan shi na ji shi baran wawan, na ji yana ta wasu maganganu a karmakan lau, yana maganan cewan yaran da ga su nan mun san gidajensu, kowa in an ce ma a kawo shi. Mu kai baka da hankali, kai ka san me kake, ka san da suwa kake tare, ko da yake ka san mu kaman yunwan cikinka. Kai ka kalli idanuwan nan, kai ka ga tsoro, Ka ga tsoro ka a cikin waɗannan idanuwan.
Ne yasa yake haka.
Mu za ka ce wai ka san gidajenmu, ka taho, ka taho dan girma. Ni dai ka ga kamar kala na san a Dutsen Tanshi yake, amma ban san gidansa ba kwata kwata, ban san gidansa ba. Amma abu ɗaya ina gaya masa ya ji da kyau. Kai dan Dutsen Tanshi, ka ji duk tashancinka, izala ne suke tsoron ka saboda suna tsoron sharrin bakinka, ko sun san gaskiya suna ƙoƙarin su ɓuya a baya saboda suna tsoron ka. Mu kai ka san mu kaman yunwan cikinka. Ruwan hujjoji za mu sa mu niƙe ka, mu yi maka dukan tsiya, kuma duk rashin kunyan ka bayan da za ka ji. Muna kallon ka, billahi lazi la ilaha illa kaman tsakuwa a faranti, kai muna jin ka kaman dusa in mun sheƙe ka ka sheƙu da ruwan hujjoji. To abin da ka ji, yanda muka fi ƙarfin ka da ruwan hujjoji da ruwan kaza, haka in kana ganin kai mara kunya ne, kai dan taurin kai ne, Allah ya tsine maka albarka In ka fasa zuwa ka zo gidanmu, ka zo ka kawo mana hari, Allah ya tsine maka albarka.
in ka fasa.
Muna gaya maka wannan. Sannan kuma ba kai ba, mu rayuwanmu a buɗe take. In ka ganmu wata rana, ka ganmu ma motocinmu ma mun ajiye su, muna yawo da kafafunmu. A kafa ma za ka iya ganin mu. Kuma duk guraren da muke zuwa, guraren cin abinci ko guraren motsa jiki ko duka a buɗe suke. An san mu, an san guraren da muke zuwa. Mu ba ma ɓuya, ba ma ɓuya, ba kuma wani mai gadin mu sai Allah Tabaraka wa ta'ala. Amma kuma a shirye muke. In kana son ka ci riba a kanmu, mu ba da makami, ba da ƙarfi zaka ci riba a kanmu ba. Da abin da zaka ci riba a kanmu da abu ɗaya ne: buɗe ka karanta mana hujjarka. To nan kan zaka kawaitar da mu, zaka ka isa dan girman Allah yanda kace ka san gidajenmu. Mu ba mu buƙatar mu san gidanka, dan mu ba yan ta'adda ba ne, ballantana mu je mu ce za mu yi wani ba. Amma kai da kace ka san gidajenmu, Allah ya tsine maka albarka in ka fasa zuwa ka zo ka kawo mana hari. Ka zo ka kawo harin ko ka turo yaran ka su kawo harin. Daga nan zaka bambance, zaka gane haƙiƙanin suwaye ya kamata a ce zaka fuskanta. Mu an gaya ma irin yan izala ne, mu irin yan izala ne zaka zo mana da taratsanci da dabbanci da hauka. Ai alala yajhalan ahadun alaina fa najhala fawqa jalil jahilina. Ai mu malam, mu ne waɗanda ake yake faɗa ko yake cewa Menene?
Balagal fitama.
Iza balagal fitama lana sabiyun takhirru lahul jababiru sajidina. To mu ne iza balagal, mu ne sibiyanu. Suna faɗuwa in sun gan mu su yi mana sujada. Haka suke, mu ne sibiyanul faidati, ga mu yan cikulaye a faida, amma ko Ibnu Taymiyya in ya zo ya gan mu sai yayi sujada wallahi. Kuma za mu matse shi da ruwan hujjoji. A taƙaice kafin in ba shi Junaidu, mahaukaci wanda baka da ilimi, mai da'awan kala katanci, wawa, wai yana magana karon kalla, wai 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 wai. Ne ba da to ban da jaki, ina Ibnu Taymiyya zo a hadisi? Annabi ya san Ibnu Taymiyya? Shugaban yan ta'addan duniya Abdul Wahabi. Ratsi kawai ya shigo cikin hadisan manzo Allah yana yi, dan aikin Yahudawa, baturan Albaniya. Waɗannan annabi ya san su? Annabi alaihi salatu wassalam bai san waɗannan ba. Kai yanzu barin Ibnu Taymiyya kai, to dan me zaka ce in bar Shehu Tijjani? Sannan kuma in ban da mahaukaci, wai ka zo ɗariƙan nan aikin ta kaza a kaza. To tambaya, ku je ku ka ba mu amsa akan abu biyu, musamman akan tauhidin da yake faɗa. Ina roƙonka da Allah da Annabi, kakkasa tauhidi gida uku: tauhidul uluhiyya, tauhidul rububiyya, tauhidul asma'i wasu kai ba a tauhidin su na Ibnu, ai wannan dama Trinity ne ai.
Akwai musulmi na yi magana tauhidi shi. Okay, to.
Tauhidin ai Trinity ne: Allah ilahu, Allah rabbu, Allah mai asma'u da sifatu.
Okay, to.
To wannan tauhidin gida uku ce sai ta wannan can din su suke daure da la ilaha illallah guda bakwai. A ina manzo Allah ya san su? A ina sabbai suka san su?
Abin da zai baka mamaki, zai yanzu zaka ji ya tafi, duk da wannan matsalar ta fi ƙarfin sa, kawai sai ga ya nike can, sai da yana son a bar maudu'in shi na zagin manzo Allah.
Baka isa ba. Kuma ku ji da wa duniya ta ji kai kai dan Dutsen Tanshi, dan tashan Dutsen Tanshi, wallahi tallahi bari mu gaya maka, in duk duniya sun kawar da kai akan wannan zagin annabi da kai da wannan batanci da kai wa manzon Allah, wallahi Allah ba zai barka ba sai ya hukunta ka, saboda Allah bai taba barin mai zagin manzon Allah ba.
Yawwa ne burin shi kenan.
Ba a yi ba a baya, ba za a fara a kanka ba. Ka ci mutuncin manzon Allah, kuma kai da baka son taimakon manzon Allah sai ka bar wa annabi addinin sa. In ana maganan musulmai yanzu kai ka fita, baka cikin su. Kai bakin arne ne mai lasisi. In ana maganan musulmai ka fita, ka cire kanka, kai ba musulmi ba ne yanzu tukunna. Sai ran da ka yadda da Annabi Muhammadu, ka ga girman annabi tukunna, sannan ka kala kalman shahada. Yawwa, wannan shine maganar da muke so mu yi a round 1 kafin mu zo round 2 insha Allah. Bismillah karon.
Okay.
To alhamdulillah rabbil alamin, kamar yadda jawabai suka gabata daga gurin waɗannan manya-manyan shehunai, Sheikh Muhammadu Nasir, Sheikh Abul Fati, akan abubuwan da Idris ya yi yau. Abubuwan da Idris ya yi yau ya bayyana mana abubuwa guda biyu zuwa uku. Abu na farko, tsagwaron jahilcinsa. Har a yanzu ya saka jahilcinsa a gaba. Ne kare tauhidi. Na biyu kuma akwai tsaban tsagwaron tsoro a cikin zuciyansa. Domin mu tun da aka fara maganan nan babu wanda ya isa ya ce ya ji mun
Karon kalla.
Ba dan ba a neman mu ba, ba dan ba a neman mu ba, da a neme mu mu je mu ji abin da za a ce shi. Wallahi ko a jikinmu, na rantse da Allah da Annabi, ina da yaƙini da masaniya Sheikh Nasir da Sheikh Abul Fatihi da ni, wallahi tallahi in da mu shiga kurkuku akan wannan abin da muke karewa ba mu nadamanta.
Ko misƙala zarrati.
Ko na misƙala zarratin. Wallahi in za a ɗauki ranmu a kai, wallahi billahi tallahi ba mu shakkan cewa gaskiya muke kare. Shi yasa muke ta kira zuwa ga wanda suke ganin cewa kaman wani abu ne na ɓangaranci. Wallahi ba abun ɓangaranci ba ne.
Ba abin bangaranci. Kuma na karon kalla, ka yaƙuri minti ɗaya in sa baki a maganan ka. Bayan ba bangaranci ba ne, yana ɗaya daga cikin tun jiya da safe wasu mutane suka kira mu. Mutane ku daina yaɗa labarai da ba Ba yaƙini. Mu ma yanzu muke ji a bakin ku. Kuma alhamdulillah, ko a shafuffukan mu, ko a fejikan mu, ko a maganganun mu, ba mutum ɗaya da ya taɓa fitowa ya ce an kama shi an yi kaza. Ballantana ka ce mun fito mun faɗi abin da ba haka yake ba, ballantana ka ce mun maka ƙarya. Da kake cewa an maka ƙarya, fito ka rantse da Allah muna bin ka bashi, ka faɗi ƙarya ɗaya da muka taɓa yi a kanka. Ƙarya ɗaya ba na biyu da muka taɓa yi a kanka da zaka zo kana
Fasikancinsa sai an nemi ƙarya ma, sai an nemi ƙarya.
To ka gani a kanka wallahi.
Gaskiya waɗanda suke dilala da istishhadi akan fasikancinka da nisanka ga barin gaskiya, ga barin addini, ga barin sunna, wannan abu ne wanda ba zai taɓa ɓuya ba.
Gaskiya ne.
Ya ku jama'a, ku sani shi Idris abin da yake dab da yayi ikirari ma kansa shine nubuwa. Ya kamata mutane su gane wannan, domin wanda bai fahimci wannan abun ba, ko mun gaskiyansa shine wanda ba daidai yake yi ba. Wallahi wallahi, da yau Idris a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo, wallahi yana cikin wanda da su yi rashin kunya wa manzon Allah.
Kwarai.
Wallahi yana cikin wanda da su yi rashin kunya wa manzon Allah.
Za su ce wa idza qila lahum ta'alu yastaghfir lakum rasulullahi
Ta'alau yastaghfir lakum rasulullahi lawwaw ru'usahum wa ra'aytahum yasudduna wa hum mustakbirun.
mustakbirun.
Saboda haka abin da muke nanata muku muke faɗa, babu wani ta'assubanci ko wani bangaranci. Muna magana ne akan ƙara alfarman Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yanzu yau an zo an ce ni kenan wannan kalman da ake ganin ba komai ba ne, tauhidi ne, kaza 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 ne. Yanzu annabin ka iya faɗa masa haka a gabanka, a gabansa? Ka kawo nasi ɗaya da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce ko ni kar ka nemi taimako na.
Ko Sayyidina Abubakar ko Sayyidina Umar.
Babu wannan, babu wannan.
Kuma batar da mutane da suke akar makalla ka yi haƙuri, cewa yake yi wai mu mun faɗa ba a neman taimakon annabi, ba a neman taimakon kaza.
Kuma abin da ba su sani ba, karamakalla.
Ba fa ƙadiyyar ba kenan, canzawa yayi. Ai ba cewa yayi ba a neman taimakon Shehu Tijjani, ba a neman taimakon Sidi Abdulkadir, ba a neman taimakon kaza.
Canzawa aka yi. Ba haka ya faɗa ba.
Yace ko a'a, shi cewa yayi ba na so.
Wulakanci ya musu. Ba na so.
Kalman ba na so daban, kalman ba a nema daban.
Ba a yi.
Ya kamata mutane su bambance.
Ya kamata mutane su
Kuma siyakin ya fi ma kalmar da ya faɗa.
Siyakin ya fi muni.
Gaskiya ne.
Siyakin da ya jero.
Kuma wani abu guda ɗaya, idan misali ayoyin da yake ɗaukowa, abin da zai fi bakanta muku rai ya ko al'umma manzan Allah, ayoyin da aka saukar akan mushrikai shine Idris yake ɗaukowa yana muƙaran su da manzan Allah.
Wallahi yana ajiye su ƙwarai.
Ayoyin da aka saukar akan dodanni, wanda manzan Allah kafin ya yi wafati sai da ya roki Allah ya ce, Allah kar ka mai da ni dodan da da ana bauta a bayana. Kuma Allah ya amsa ma annabi addu'ansa. Babu wanda suke bautan manzan Allah, babu su. Kuma annabi ya yi roƙon Allah akan haka. To abin da mutane da su daɗa saka hankalinsu da nazarinsu a kai shine ayoyi ne da Allah wanda shi ya halicci annabi yake magana da annabi. Kuma ma mafi yawan malaman tafsiri in suka zo wajen magana akan ayoyin sai su ce ana magana ne da al'ummansa ta kansa. Alkhitabu bihi wal muradu bihi ummatahu.
Yanzu kaman ayar da ya jawo ɗazu, ummatu, ayar da ya jawo cewan ayar nan da suke cewa da za ka yi shirka la yahbatanna amaluka,
Ko ummatuhu.
Eh, wala ashrakta la yahbatanna amaluka.
la yahbatanna amaluka wa laqad uhiya ilayka wa ila alladhina min qablika la in asharakta la yahbatanna amaluka wa la takunanna min al khasirin.
La in
Kaga shi sai yana faɗa jaki ɗazu, wannan annabi ake gaya wa wawa, kai Allah ya san ka ne ballantana ya gaya maka.
Ya san.
Amma shi annabi dan saƙon Allah shi ne Allah yake magana da shi direct, sai ya yi a harcen annabi. Shi kuma annabi in ya zo ya gaya maka, to ba ayat tana magana a kansa ba ne, alkhitabu lahu ne, da annabi ake maganan, amma almuradu ummatuhu, da ni da kai ake yi ba da annabi ba.
Sai ya isar maka. Wurin
Saboda annabi ya mustahil ya yi shirka, amma ni da kai fa an san ja'izi ne za mu iya yin shirka, amma manzo Allah ba zai yi ba, mustahil ne a yaƙin sai yi shirka.
sosai.
Ne su ɗauka da annabi ne, saboda ƙiyayya da suke gwada wa manzo Allah.
Sai su ɗauka su jingina shi akan manzon Allah. Yanzu nan da Allah Ubangiji ya ce, annabi fa ya taɓa fitowa, husuma ya faru tsakanin sahabinsa da wani Bayahudi. Bayahudan yana magana sai ya ce, wallazi istafa Musa alal alami. Na rantse da Allah da ya zaɓa annabi Musa a cikin halittu gaba ɗaya. Sahabin annabi sai ya mare shi ya ce, a taqulu haza war rasulu baina azhurina?
Sallallahu.
Za ka faɗi wannan annabi na nan ka ce Allah ya zaɓi Musa sama da talikai gaba ɗaya? Suka zo har gaban manzon Allah, annabi sai ya ce, la tufaddilu bainal anbiya. Kar.
Kar kuna ce annabawa sun fi wasu. A wani ruwan ya ce la tufaddiluni ala Musa, kar ku ce na fi Musa, la tufaddiluni ala Isa. To na nuna wa 'yan uwa shine manzon Allah ya ce kar ku ce na fi Musa, amma a Alƙur'ani
Nasa.
Alama atahum Allah min fadli.
Annasa din manzo Allah ne.
Annabi ne sallallahu kana umma qanitan lillahi.
Kamar inna Ibrahim kana umma shi kadai.
To waɗannan ka gane ba su karanta Ƙur'ani, mutane ne kawai ka gane taimiyanci ne da wabiyanci ya mamaye zuciyarsu, kansan kin annabi ta riƙe maƙyangyaman zuciyarsu kawai koyaushe banda gaya wa annabi baƙaƙen maganganu.
Ya riga ya yi Sosai. Ba abin da suke yi. To ka gani yanzu nan da Allah ne ya ce fa a wani ayan ya ce walaqad faddalna ba'da nabiyina Wasu annabawa sun fi wasu annabawa.
ala ba'din.
Annabi ne ya ce kar ku fifita La tufaddilu bainal anbiya, amma Allah ya ce walaqad faddalna.
La tufaddilu bainal anbiya'i.
Yanzu idan ka zo sai ka ce Annabi Muhammadu, Annabi Musa ya fi Annabi Muhammadu, ko kuma Annabi Muhammadu bai fi annabawa ba, wannan gatsali ne wa manzon Allah. Musa nassi ne.
Kwarai.
Musa nassi ne, amma kuma ga annabi a babun tawadi'u. To su rashin rabansu har ya kai ga suna ɗauko tawadi'un annabi, sai suna auna annabi ta wannan ma'aunin, suna ce ai shi ma ya ce shi ba kowa ba ne, ni dan wata mace ne mai cin kilishi a zamanin jahiliya. Ya ce mu ni ban ma fi Musa ba, Musa ya fi ni. Ko ba haka ba? Ko la tufaddiluni ala Musa, la tufaddiluni ala Yunus ibn Matta, la tufaddilu, la tufaddilu. Waɗannan shine abin da yake halakar da su. Sai suka tsallake ma suna istidlali da tawadi'un annabi, sai suka kai ga Allahn da ya halicci annabin, wai usulubin da Allah yake magana da shi akan annabi, su ma da su aru wannan usulubin su yi magana ma annabi da shi.
A'udhu billahi.
Hasbunallahu wa ni'mal wakil.
To yanzu aka rauka Allah kamar ayar da Shu'aman Nasir ya jawo ɗazin da Allah tabaraka wa ta'ala ya zo ahbarahum wa ruhbanahum da ya kawo sai ahbarahum wa ruhbanahum arbaban min dunillahi wal masih ibn Maryam.
Ittakhazu arbaban
To wal masih ibn Maryam, ka kaddara Allah misali ala taslimi jadali, ka kaddara ayat ta zo a sigar da wannan dabban yake faɗa ne ya jero su Shehu Tijjani da Shehu Ibrahim da manzo Allah. Ka kaddara ayat ta zo a sigar haka, Allah fa yana sunan shi Rabbul Masihi, ubangijin Annabi Isa. Kai kuma waye kai da zaka gaya wa manzo Allah haka?
Kai wanda
Allah fa ya yi mu'ataba ma Annabi Isa, ko bai masa mu'ataba ba?
Sosai.
A anta qulta lin nasi kai ka faɗa musu, kai ka ce mutane su ɗauke ka da kai da mahaifiyanka kai su Allah ne abin Allah ya masa mu'ataba, amma kai yanzu da ka isa ka faɗa ma Annabi Isa haka?
Na sittakhizuni wa ummi
To ai Akwai wani malamin su da ina son da kaman za mu hassase shi da sako, ana cewa waye birnin arewa ne ko yamma ne, wani mutum haka nan da Ok, Birnin Kudu.
Wane mutum? Birnin Kudu. Birnin Kudu na Jigawa.
Ya yi magana kan wannan abin, sai ya juyar da mu'ataban kan manzan Allah, sai ya ce wai ran kiyama sai Allah ya titsiye shugaba.
La ilaha illa.
Wannan bidiyon ina da shi ɗazun na sauƙi wallahi kamar wannan magana.
Ba su da imani ba.
Wai yana cewa wai ran kiyama wai tun da kun bauta wa annabi za a titsiye shi.
Ba su da
A titsiya annabi.
Wannan kalmar barka ji, ta yi ko ban saurara yanda ya kamata bane.
A titsiya manzan
Barka ji dai, zaka ji yana maganan wai titsiye ne.
Abin da zaka kira manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da shi shine abduhu wa rasuluhu, wannan da muke faɗa a cikin tahiyya. Amma ba a ɗauki manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a ce masa Allah ko a bashi matsayin Allah ba. Zai yaƙa irin wannan ubangijinsa. Duk mutumin da aka ɗaukaka shi aka haɗa shi da Allah, to gobe kiyama sai Allah ya tsiye shi ya tambaye shi. Ya Allah ya ba mu labari dangane da Annabi Isa alaihi salatu wassalam.
Allah zai tsiye manzo Allah.
Me zai masa?
Wato kalmomin da ya yi amfani da su ga janabin manzo Allah.
Ka duba ya je ya naɗa wani bandeji na banza da ƙarodi yana ta gumi yana za a tsiye.
Tashi. Wallahi
Za ka je lahira za ka gane za a tsiye annabi.
Wallahi abin da yake ban ni ina so ne kira.
Annabi da matsayinsa a gurin Allah, fushi Allah zai yi a farfajiyan kiyama, a zogun annabi sun kuyar da kansa kawai zai yi. Allah ya ce masa irfa rasak, ɗaga kanka.
Wasal tu'ta.
Wasal tu'ta ruqa a baka.
Washfa tushaffa.
A ina ne aka tuhuma annabi aka tsiye shi?
Wato abin da nake so ina so na musu kira ne, ni kira ne mai muhimmanci a taƙaice.
A ina aka tsiye manzon Allah?
Wato wani abubuwan da yawa muna yi, za ku ga muryar mu ya kwanta sosai, wasu har suna dariya, musamman shi wanda ake magana a kansa yana murna wai zai free a duniya. Wallahi wannan ba ƙaramin abu bane, ba za ka yi free ba. Abin da sa nake ce ba za ka yi free ba, matukan muna busa numfashi kuma bayan mu akwai irin mu, mu ɗin nan yanzu uku kake gani kaɗan.
Daga nan har tashin kiyama mun dinga magana kenan.
Duk wannan hala wasu sun yi shiru ne saboda muryarmu da yake tashi. Yau da za mu yi shiru, la'alla wanda za su bayyana maka sai kuma yanzu sai su ce a ai wayannan kaza kaza yan kaza ne. Allah ya mantar da su shehi. Yau he zamto mun fanshi duk zagin da za su yi musu mana, wallahi kuma daɗi muke ji musu. Wannan al'amarin faɗa kuke a baka. Shi gwamnatin nan fa ba wai gwamnatin da kuke gani ba ne kai gwamnati, Allah ne gwamnati. Alaysa Allahu bi ahkamil hakimin.
Allah ne. Ƙwarai da gaske.
Asalin mai hukunci Allah ne.
Alaysa Allahu bikafin abda.
A ya ishe shi.
La ilaha illallah.
Wallahu ya asmuka minan nas.
Wallahi tabarak, wallahi tallahi.
Allah ya kiyaye manzan Allah.
Ya nabi hasbukallah.
Hasbuka ya ayyuhan nabiyyu hasbukallah.
Subhanallahi. Kai ku kiyaye Allah kan annabi izala.
Sallallahu alaihi wasallam. To irin wayan abubuwan bakin ciki za ku yi yau a ce Idris halin da yake ciki na sukan janabin manzan Allah bai shekara 1000 wallahi ba zai janye ba, ba zai zagi ba, ba zai bari ba, ba zai bar suka ba.
Ba zai bar zagin annabi ba. Ba zai bar sukan manzo Allah ba.
To ya ci gaba da yi, ga ka ga Allah. Mu dai iya abin da za mu yi, abin da Allah ya saukan mana na wajibi. Bayan da za mu yi shiru, mun san abin da kake barna ne, kuma ka ci gaba da yi da sunan tauhidi.
A sanar da taron gobe.
Wannan al'amarin ba za mu yi shiru ba, za mu ci gaba da yi ba. Yau Laraba ne,
Yau Laraba ne.
za mu ci gaba da yi.
Laraba ne ko talata?
Talata dai.
Yau ma talata ne, dan jira yayi lokacin ya kai.
Yau talata ne.
Za mu ci gaba da yi, amma muna kiran ku ku sani wannan abin da muke yi, muna wato kalmar a ce wai mutum ka yi ta zage-zage, ka yi ta kaza, ka yi ta kaza, abin da ake koya muku ba za ku saurari menene zai fito daga bakin mutum ba a matsayin gaskiya. Ana neman a ceto ku daga bakin wannan karan, wannan jakin da yake tofe-tofen sharri, amma kun yi shiru. Ku kullum abin da ake nuna muku in sun zo suna magana ku yi ta zagi. Wannan zagin mu a gunmu alhamdulillah murna muke yi, domin abin da ya sa muke murna, ya Rasulullahi, ga wasu daga cikin matsiyata a cikin al'ummanka sun zage ka, sun zage mu, mun ji daɗi. Mu kullum abin da za mu ci daɗi za mu ji shine yau wanda ya iya batanci ga shugaban halittar waya mana. Shi yasa yau mun ji daɗi sosai kamar an mana kyautan kujerar aikin haji.
Ai aka roƙa babban musiba, babban musiba su zagi annabi su yabe mu.
Na'am. Shine a babban musiba fa kenan.
Wallahi babban musiba kenan.
Babban musiba kenan. Dan faɗa musu wani baitoci daga Sayyidina Hassan yake faɗa wa manzon Allah, yana cewa atahjuhu walasta lahu bi kuf'in fasharrukuma li khairikum alfida'u.
Lahu kuf'in li kuma fida'u.
Yace yanzu kai har ka kai ka zagi manzon Allah, baka da alakar kusaci da annabi na girma ko ta kusa ko ta nesa.
Hajauta Muhammadan barran.
Hajauta Muhammadan fa ajabtu anhu.
Barran fa ajabtu anhu ko
Wa inda Allahi fi dhakal jaza'u.
Wa inda Allahi fi dhakal jaza'u.
Ka zagi shugaba, ya ce ni na amsa wa annabi.
hajauta Muhammadan barran ra'ufan ko
Sannan kuma hajauta Muhammadan barran ra'ufan habiballahi
Habiballahi shimatu
shimatuhul wafa'u sallallahu alaihi wasallam
shimatuhul wafa'u. Sai ce fa inna abi
wa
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 walidahu
walidahu wa irdi li irdi Muhammadin minkum fi wiqa'u.
walidahu wa irdi li irdi Muhammadin minkum wiqa'u.
Ku ji da kyau muna akaron kalla ka inna lillahi
Ni dai in dai ihwa wato wa walidahu wa irdi li irdi a
fa inna abi wa walidahu wa irdi wa shaykhi wa duka li irdi Muhammadin wallahi wa dunya wa ma fi wal akhirati wa ma fiha li irdi Muhammadin minkum wiqa'u.
wa duniya wa ma fiha. Haka ne. Wiqa'u.
Da iyayenmu maza da iyayenmu mata da iyayensu su kansu da shehunanmu tan daga kan Shehu Tijjani radiyallahu da mutuncinmu da mutuncinmu da mutuncinsu duk mun ba ku saboda kariya wa annabi.
Mata da iyayensu su ma. Da mutuncinmu da mutuncinsu.
Kar ku zagi annabi, ku zage mu, mun halatta muku.
To abin da Hassan bin Sabit yake faɗa kenan. Idan kana jin ka iya zagi, to mu ɗin nan ablig Aba Sufyana minni mugalgalatan.
Sufiyana anni mugalgalatan anni mugalgalatan.
Anni wannan sako ne wanda zaka ji shi yar gaggawa za ta dira maka har kofan gidanka. Kuma cewa da yake yi wai mu muka kai karan shi wajen hukuma, to abin da nake so in kira da Allah ku dawo da hankalinku.
Sheikh Nasir, wato a daidai wannan gaban da ka ɗauko mu muka kai ƙaransa ɗazu na fara ɗan wani takaitaccen bayani a kai.
To zan barka.
Yawwa, ka ga mu tun da muke mu wallahi ba mu san lokacin da hukuma ta fara neman sa ba ma.
Minti na Muna kasan, muna Saudi Arabia.
Muna Saudiya.
Wallahi ba mu sani ba. Muna Saudi. Wallahi ba mu sani ba.
Ya yi abubuwa da yawa tun kafin ma mu zo Najeriya.
Mun shagaltu da hadaran shugaba ma, wallahi ba mu sani ba.
To wai ma da aka je jiya aka makalla da aka je mutum kusan 10
To da aka zo
15.
Me muka maka?
Shi Sheikh Junaid ya so ɗauko farkon kadiyar ne.
abin da
Bismillah.
Tun muna Sudan, Madina afwan, Saudiya.
Saudiya.
nake cewa shine na farko kamar yadda aka neme ka a hukumance mu ma neman mu aka yi.
Muka ji wannan bayani da kai, abin da muka fara yi shine martani. Na yi martani, Sheikh Abdul Fati ya yi martani, Sheikh Nasir ya yi martani, kuma daga dukkanin ƙasashe da state duka an yi martani.
An yi ta yi.
Yan Izala sun yi.
Yan Izala ma sun yi. Kwatsam sai gashi hukuma sun rubuto cewa suna neman ka. Shari'a Commission kan na Tijjaniya ne, Shari'a Commission na jiha ne gabaki ɗaya.
Sosai.
Suna kula ne da al'ummar musulmi gaba ɗaya. Suka neme ka, suka nemi jama'a, suka neme mu gaba ɗaya. Saboda haka mu ba mu kai ƙaran ka ba. Ƙara kuma gaban da ya kai muka kai ƙara shine da muka fahimci mutane suna son su tada hankali, su ɗauki doka a hannunsu, muka kira su, muka ce banda zanga-zanga, banda ɗaukan doka a hannu, Banda ƙone-ƙone, ku zo akwai hanya mafi sauƙi.
Ƙungiyoyi ne masu Banda ƙone.
Wannan hanyar shine mu rubuta a rubuce a mabambantan ƙungiyoyi, mu bi hanyar da ya dace.
Mu bi legal action.
Shine fa aka yi ƙungiyoyi kusan guda 30.
Aka nemo su.
Aka nemo su. Kuma kowace ƙungiya tana da rijista ta CAC.
Daga cikin matasan ko suka zo.
Aka nemo waɗannan ƙungiyan, aka rubuta report ma gwamnati, kuma an rubuta ne ƙarƙashin letter headed na Fityanul Islam. Fityanul Islam, mu muna cikin Fityanul Islam, tunda Fityanul Islam agaji da ta ɗariƙa, amma akwai wanda ba 'yan ɗariƙa ba ma duk suna ciki. Amma mene? Amma mu ba shugabanni ba ne a Fitiyanu.
Ba mu da ranking kwata-kwata.
Ba mu da komai a Fitiyanu.
Mu dai kawai mu supporters ne.
Mu dai kawai supporters ne, kuma idan an taba wani abu na janabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, an san mu ɗin nan za mu iya ba da ranmu akai.
Kuma da yana da hankali, akaram kallahu, jawabin nan da kai, da yana da hankali, da zai gane cewa taimako ne ma aka yi masa, taimakonsa aka yi, saboda kamar yadda ka faɗa, mutane sun harzuka za su yi zanga-zanga. Muka tattaro su, muka ce musu zanga-zanga ba haka ake yi Ku rubuta takarda ku kai wa hukuma.
Ba haka bane.
Ina ranar da suka zo mana gayya daga Eh.
Hukuma ta yi mana goron sallah. Goron sallah, ka duba yadda suka zo akar makalla, motoci sun fi 100, amma ka ga mahaukaci ya zo yana kai karansa.
Kuma yanzu da ka zo kana cika baki kana nuna kai tacaccen makaryaci ne, tacaccen maƙaryaci.
Wallahi bari ka ji.
Uwansa fa ba iya zaɓa.
Wallahi, wallahi tallahi, in Idris zai zo da mutum 1,000 a cikin minti 30 muka yi shela, mutum 10,000 za su zo. Ka ji da kyau, minti 30 ka zo da mutum 1,000, za mu zo da mutum 10,000. Mu za ka gaya wa yawan jama'a? Bauchi da kuke ta magana kawai, malam, ku ya haƙuri, an shere ku a Bauchi, an gane Bauchi dai ba ta Ibn Taymiyya bai da rabo a Bauchi, dan Abdulwahabi bai da rabo a Bauchi.
Ba a Bauchi ba ma, Najeriya.
Bauchi garin Annabi Muhammadu ne, garin masoya manzo Allah ne. Duk makiyin Annabi bai da rabo a Bauchi.
Gaskiya.
In zaman Bauchin bai maka gwaram can ko kuma Maiduguri ne ko wajen a ƙarasa magana.
A'a. To bari in karasa magana da nake so, magana cewa mun kai shi ƙara.
To.
Shek.
Bari
Eh, maganan ƙara.
Eh, na ƙara.
Ƙarar da yake cewa mun kai shi ƙara, buɗe wani sabon littafi shine ƙara da yake ce mun kai shi. Yau dan Allah ya kaddare mu muka kai shi ƙara, bayan duk jawabin da Sheikh ne da Shafi suka yi na batun ƙara, mu ba mu san ta yadda ƙaran ya fito ba, in ƙaran kwano ne, in ƙaran mota ne ma dai, mu dai abin da muka sani shine yau idan har za a ce ana gayyatar mu, hukuma in DSS za ce tana gayyatar mu, CID ta ce tana gayyatar mu, Civil Defense tana gayyatar mu, so suna, wallahi tallahi ko waya ba za mu yi a gida ba, za mu tashi mu tafi. Sai da mu mun san hukuma ba mu da wani laifi a wajensu, ba mu da wani criminal action a wajensu. Kai ne kake da criminal abubuwa da yawa, an kama ka tun daga nan har Abuja, wanda kake ta faɗa da su suka ƙwace ka, da gwamnatin Bauchin da shi Fantami da shauransu abokanka su suka ƙwace ka. Kai kake da matsalolin rikicin bindigogi, kai kake da matsalolin rikicin bom, kai kake da matsalolin rikicin kashe Kirista da me a Bauchi. Mu ko gaban Lieutenant General waye waye ne za mu je gabansa, menene da tambaye mu? Malam, a bincika gidanku, a je a bincika, a bincika ɗakin ku, a je a bincika. Ba mu da wani guntun kashi karye a cikin mu. To maganan nan kai fa ba ma magana ne na wani a abin da suke so ka je ne ka kare kanka. Wannan kalmar Bai kamata ka tsoro ba.
Na tsoro?
Kawai wai Wai har ma to ni na rasa.
Tsorata ka firgice. Ka san ba za ka iya zuwa ba, ka faɗa kan mimbari ka ce ka yi za ka je, ka je mana.
Ya ce zai Wannan abu ya kamata ma fa a yi abu.
Je. Ya san ba zai iya zuwa ba.
Kuma ya ce shi ba matsoraci bane.
Ka ce kai ba matsoraci, mahaukaci kawai kai ka ga magana ka fito kan mimbari. Kuma bari ka ja ka kalla, bari kai mu baka wani satan amsa. Kai mahaukaci ne, wawa ne kai, bari mu baka satan amsa, bari ka ji. Yawanci wannan ya amfani dukkan wani mai da'awa ma gaba ɗaya. Ya amfani dukkan mai da'awa gaba ɗaya. Sata ansan da zamu bashi shine aka kalla, ya ji da kyau.
Mafi aksarin waɗanda suke da'awa malamai, idan sun zauna a cikin masallacinsu suka ga mutane sun cika a gabansu, suka ji daɗin ekon su fiƙa, to gani suke in sama za ta rikito, waɗannan mutanen za su yi haka su tara sama, sai su ce malam shige shige shige, mu duk mun mutu. Ka gane, ya zaman to ran mu fansa gare ka. To ka ji a hankali, ya kai wawa, ba haka ba ne. Ya kai wawa, ba haka ba ne. Na rantse da Allah, waɗannan suka ji ƙaran knockout, knockout, ba ƙaran bindiga ba, billahi lazi sai sun fita kaf, wani ma wuyar ka zai taka ya fita. Su daina yaudaran ka. In mabiya za su yaudare ka, Sheikh Ibrahim Zakzaky ya zamo maka izina wanda mabiyarsa suna iya ba da jini a kansa.
Ba muna
Ba wanda zai yadda a mabiyanka ya yi tuntuɓe ya tsassa ta ji ciwo wai dan ya kare ka, wawa ne kai. Mabiyan Abdul Jabbar su zamo maka izina, ba wanda zai yadda da za a da kake gani ƙarfin Allah ne, tafi ƙarfin kowa. Don haka muna shawara malamai, minti ɗaya, malamai masu da'awa da malamai da almajirai da kowa, kowa ya shiga taitayinsa, kar mabiya su dinga ziga ka, ba yanda za su kai ka.
Ni kama abin da nake so shine ka gane.
Dan wannan cikin masallacin naka da bai wuce taku ɗaya, biyu, uku zuwa ɗan lambobi an ƙarar da shi ba, su ne suke yaudaran ka, kake ganin in za a kawo ka har kake wa gwamnati barazanan cewa ina ba ku shawara, Muhammad Yusuf da haka aka fara, tun da aka kashe wasu mutane a nan Bauchi shikenan rikicin Boko Haram ya ƙare. Oh, wato yanzu kana gaya wa gwamnati kai ma an kama ka an yi ram da kai, mabiyanka za su tada rikici su yi ta ɗana bama bamai. Abin da yake nufi kenan. Haka ne. Da haka ya kamata gwamnati ta yi taking note akan maganganun wannan. Bai ma san me yake faɗa ba, yana da awan ya karanta shari'a, amma kuma yana zuwa yana ta jefa kansa a cikin abu. Yanzu misali haka kalla maganar da ya ta yi ɗazu, wai ni na karanta shari'a, ka'ida da aka je aka kai ƙarana akan Shehu Tijjani, Shehu Tijjani a ka'idan Najeriya, constitution din Najeriya, sai in yana nan ne zai zo ya kare kansa, sai Shehu Ibrahim yana nan ne, kai ba za ka iya tsayuwa a madadinsa ba. Wawa mahaukaci. Amma ya mance da abu ɗaya: constitution din Najeriya ta tanadar da hukunci akan wanda yake zagin wani shugaba daga cikin shugabannin da mutane suka ɗauke shi ramzi ne na addini. Constitution ta tare da hukunci. Sannan ka ɗauka Shehu Tijjani, Shehu Ibrahim fa, Shehu Ibrahim bai da jikoki a ƙasar nan a ƙa'ida? Ko Shehu Ibrahim bai nan, Shehu Tijjani ma yana da jikoki a ƙasar nan a ƙa'ida. In Shehu Ibrahim bai nan, akwai jikokinsa a ƙasar, kuma a kama ka a ram da kai. To kai wani irin wawa ne?
Kuma ba wannan ne matsalar ba, annabi ne.
Ina shari'ar da ka Ibrahim kwata-kwata muke magana ba, muna magana akan zagin annabi. Yan wa kiyaye wannan da kyau, ba akan Shehu Tijjani da Shehu Ibrahim muka aka yi karan wannan mahaukacin ba, ana karansa akan ya zagi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma bai fito ya janye zagin ba, kullun ƙara maimaita zagin yake, balma ya ɗauko ayoyi da suka sauka akan kafirai ya ƙara ajiyewa akan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. To da haka aka maka Allah, ku yi mun afuwa ne rufe bayani na da wannan.
To bismillah.
Yawwa, bayanin da za mu rufe da shi, yan uwa, shine wannan wani abu ne za mu karanta wa mutane wanda yana da kyau, domin abin da ya sa wasu ne suke ta tambaya, ya kamata su sani. Ga littafin nan na Ashifa wanda mun bar Asarimu, mun bar shi a ɗan nesa, da mun ɗauko shi, shi ya kamata mu karanta ba a mai Ashifa ba, saboda Ashifa za a ce masoyin manzo Allah namu ne, amma an kawo maƙiyin Annabi Ibn Taymiyya. To kaga wannan, to ga abin da mai Ashifa yake faɗa, a ji da kyau. Da ya tashi ya ce: albabul awwalu fi bayani ma huwa fi haqqihi sallallahu alaihi wasallam sabbun aw naqsun min ta'ridin aw nassin. Abin da yake cikin bayani me yake a haƙƙin annabi wanda ya shafi zagi ko naƙasu ko kuma jirwaye da kaman wanka ko nassi ƙarara akan zagin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Malamai duk sun yi bayani. Abin da ya ce: e ilam, ka sani, waffaqana Allah wa iyyaka, anna jami'a man sabba nabiyya sallallahu alaihi wasallam aw aba da kaman wanka, arrada bihi, jirwaye da kaman wanka, domin mutane ba su gane ma me zagi ba. Wannan mutumin shi zagin sa ma kararra ne, ko yayi jirwaye da kaman wanka, aw shabbahu bi shay'in ala dariqi wannan abin na sakaci da walakanci ko dan kankanta lamarin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, awil ghadd minhu wal aibi lahu fa huwa sabul lahu, ko ya faɗi wani abu na kasu ko jingina aibi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to daidai yake, fa huwa sabul lahu, daidai yake da wanda ya zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wal hukumu fi.
Hukumu sabi, hukuncinsa hukuncin zagi ne. To ku lura, kai ne kake zaune, sai ka je gidan wani mutum, 'ya'yansa sai suka fito, sai ka ce ba kai ba wani, ba kai ba wani, ba kai ba wani, ko baban kuma ba gwabje kaza babansu. To a ƙa'ida abinda wannan Dr. Jaki ya yi, ya kira sunan wasu shehunai dan ya ci mutuncinsu ya zage su, sai kuma ya zo ya hada da sunan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, zagin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi, hukuncinsa shine hukuncin kisa. Yace yuqtalu, za a kashe shi, kama kabanu bayyinuhu wala kama yadda za mu bayyana shi. Yace wala nastasni faslan min fusuli hadha babi ala hadha maqsad, ba mu keɓe wani fasali daga cikin fasulan wannan babi akan wannan abin da muke magana akai ba. Wala namtari fihi, ba muna jayayya akan cewan zagin da yayi, misali zagin da muke bayani akan sa a cikin wannan babin, tasrihan ne kana au talwihan, ya bayyana zagin ƙarara ne ko kuma yayi zagin a kaikaice. Ya ce wa kazalika man la'anahu, haka wanda ya la'anci annabi, au da'a alaihi, ko yi mummunan addu'a wa manzo Allah, au tamanna madarratan lahu, ko yayi burin wani cutarwa ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda Shehu Muhammad Nasir kwanaki yayi karatu, ya fito yana cewa manzo Allah ana cewa girgije yana bin sa, ƙarya ne, rana ma.
Shi Idris ɗin ba?
Eh, shi Idris.
Yi bayani
To sa abu.
Ina ganin mu takaita mu yi sallah.
To Aw madarratan lahu, bari mu karasa insha Allah. Aw nasiba ilaihi ma la yaliqu bi mansibihi ala dariqi zammi aw abathin, ko ya jingina wa manzo Allah abin da bai dace da manzo Allah ba a bisa hanyar zagi ko hanyar wasa, fi jihati al aziza bi sukhfin min al kalami wa hujrin wa munkarin min al qawl, ko ya jingina wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wani zancen banza da wani sirrin bahana da magana abin ki a haƙƙin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ko ya ayyara manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bi shay'in mimma jara min al bala'i wal mihnati alaihi, da wani abin da ya taba samun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na wani bala'i ko na wani yanayi mara daɗi da manzon Allah ya shiga, ya ayyara annabi da wannan abu. Ja'iza wal ma'huda ladayhi, ko ya jingina wa manzo Allah ko ya gamsin annabi sallallahu alaihi wasallam da wani abin da ja'izi ne a haƙƙin annabawa ya same su, amma sai ka jingina wa annabi ta hanyar yin dariya ko hanyar kaskanci. Ya ce wa hadha kulluhu ijma'un min al ulama'i wa immatil fatawa, wannan ijma'i ne na malamai da shugabannin fatawa tun daga kan sahabban manzon Allah ila halum majarra har zuwa ajma awamu alil ilmi, mafi yawancin malamai gaba ɗayansu sun yi ijma'i ala anna man sabban nabiyya sallallahu alaihi wasallam, duk wanda ya zagi manzo Allah yuqtalu, za a kashe shi. Wa mimman qala zalika, daga cikin wanda suka ba da fatawa suka ce hukuncin Dr. Jaki jininsa ya halatta, daga cikin su akwai Sayyidina Malik bin Anas. Sayyidina Malik bin Anas sahabin annabi, akwai irin su al-Imam Lais da irin su al-Imam Ahmad da Ishaq bin Rahawayh, da shine mazhaban al-Imam Shafi'i. Haka Al-Qadi Abul Fadl ya faɗa, ya ce wa huwa muqtada qawli Abi Bakr as-Siddiq, shine abin da magana Sayyidina Abubakar ta kunsa, ya ce wala tuqbalu taubatu inda haula'i.
Sayyidina Imam Malik ne.
Eh, Sayyidina Imam Malik, Malik bin Anas afwan. Eh, sayyidina ba Anas bin Malik ba, afwan, Malik bin Anas ya ce wala tuqbalu taubatuhu, ba za a karɓi tuban wanda ya zagi manzon Allah ba inda haula'i, a gurin waɗannan malamai. Wa bi mislihi qala Abu Hanifa wa ashabuhu wa Thauri wa ahlul Kufa wal Auza'i fil muslimina. Duka ga su nan. Wannan hukuncin da ta Jaki musamman yadda ya ta faɗa, Maɗatai ya yanke mun hukuncin kisa, Sha Bakar Maɗatai ba shi yanke maka hukuncin kisa ba, tun daga kan Sayyidina Malik bin Anas, al-Imamu Malik, Imamu Daril Hijra ko, da sauran dukkan waɗannan manyan malamai, mazhaban Shafi'iyya, mazhaban Hanafiyya, musulunci ne ya ce a kashe ka.
Nassin Qur'ani kuma.
Nassa Alqur'ani ya taɓa ko me Allah ne yake cewa wal murjifuna fil madinati wal murjifuna fil madinati lanughriyannaka bihim thumma la yujawirunaka fiha illa qalila mal'unina aina ma suqifu ukhizu wa qutilu taqtila.
Allah da munafiquna
Haka Allah ya ce a kashe ka, Dr. Jaki.
Innal ladhina yuzuna Allah
wa rasulahu kuma la'anahumullahu ko fi dunya wal akhirah. Allah
a'adda azaban muhina.
Allah ya tsare mu da Dr. Jaki.
Akwai wanda sun ɗauki abin kamar wani kariya ne na ɓangaranci. Don na ji ɗaya daga ciki wasu suna cewa ai mu ana ce mu 'yan ɗariƙa ba mu da wayo ne, saka duk wanda ya abu inda ɗan ɗariƙa ne kawai ya azabtan mai da laifi. To mu gaskiya in wannan ne rashin wayo mun karɓa,
Mu mutu a haka.
Mu mutu a wawaye da in mutum ya yi laifi, ya yi sukanci ko wani abu wanda ya shafi shugaba, mu bara mu mara mai baya.
Gaskiya ne.
Kuma wannan har abada ba za mu canza ba.
Abadan.
Har abada. Mu dai da kuka gan mun nan, wallahi in dai wani yayi abin da yake saɓar da baka ga janabin manzon Allah, wallahi za mu fito mu da wanda ya yi laifi, to shikenan, mu ba ruwan mu.
Duk da cewa mun ji shi Idris yana cewa wai ba ku ga 'yan ɗariƙa ba ne suna rufa ma junansa asiri, don haka ba za ku rufa ma naku asiri
Eh, wai
Ya zagi annabi a rufa mai asiri.
Waye muka rufa masa asiri?
Kuma duk ɗan izala
Sheikh Abul Fatih ya faɗa, ya ce Sheikh Abdul Inyas ma aka kama shi.
A kama shi, haka yake wallahi.
To kaga wannan abu ne wanda zahiran ne kuma wazihan wuduha shamsi fi kabadi sama'i. Mu ba mu
Yayi muka yi ne da wannan mutumin dan Mina, amma take ba da fatawa akan sai na Umaru.
Shehi tashi ya ce kaburat kalimatan
Ya ce ku je ku yi magana, ku gaya mu Tijjana ba mu yadda ba.
Ba mu yarda ba.
Wannan ba shine aqidan mu ba. Akan sai na Umaru, ba a kan manzan Allah ba. Allah ya isa.
Allah ya ba mu sa'a. Insha Allah yan uwa ku yi haƙuri, muhadara ya gangaro da daɗi lokacin sallah.
Allah shirye mu. In Allah ya ba mu iko, gobe ma za mu fito.
Insha Allah.
Insha Allah. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم.
الفاتح سبحان ربك رب العزة.